Abin da za ku yi Tinubu, mun yi magudin mu ma yi magudin mana, a ƙyale mu. Duk abin da za ku yi Tinubu ku yi masa dan ya faɗi, wallahi ba ku isa ku kada Tinubu ba. Kai bakin ciki dan Allah, ko kunyan mu ma ba sa ji. Dan mun yi shiru mun ƙyale ku, ko kunyan mu ma ba ku ji. Mutanen da kuka mai da mu bayi, muka zo muka bi ku zuciya ɗaya, kullum muna bin ku da kafa zuciya ɗaya, daga ƙarshe kuka mai da mu ba, kuka dinga mana azabar yan Uhudu. Wallahi al'azimu, wannan abin da ya fara magana a kai, ina ma ni ne mun san yaɗa labarai, da ya ji abin da zan mar. Wallahi da ya ji saƙon da zan ninka masa, da ya na gundure a ƙasar nan, wallahi na yana yawo. Wallahi ina kira ga gwamnatin tarayya ta binciki ministocin nan na Buhari. A kira wannan shi ministan, ai akwai badakala a ma'aikatarsa daman. Dan me za ku ƙyale su bayan suna yakan mu? Dan kuɗin da yake gurin su yanzu sun fara ɗauka suna bai wasu mutane a kada mu. Ku zo ku bincike su, su dada abin da suka ɗebe. Ga yi nan kun bar shugaban ƙasar naku ma ana tafiya da shi Faransa ana bincikensa a kotuna. Da me za ku shirya da wannan?
Daga zuwa ba da shaida ka ce ana binciken tsohon shugaban ƙasa Alhaji Garba.
An ce mutum ma, an ce mutum mumuni ne, baya taɓa komai, ga kuɗaɗe biliyoyi. Yau gashi ya fara zuwa taro ina liƙa dala. Wallahi sai an kama shi ba, a kama shi, kama Buhari a bincike shi, kuma duk ministocin nan a kama su a bincike su. Tun da abin ya zama haka, a fito a wacce za a yi.
Za ku ji cewa tsohon ministan Najeriya a lokacin karnin gwamnatin shugaba Buhari, Rotimi Amaechi, ya yi kira ga 'yan Najeriya masu buƙatar ci gaba da cin abinci a cikin aminci da fita daga tsarin kunci, da cewa sai sun yi hajijiya, an yi jan wuya, an shirya shirin mutuwa domin karɓar mulki daga hannun shugaban ƙasa Tinubu. Abin da ya ce ba shakka in ba an yi jan ido irin na dodo ba, to sun shirya yin dodorudo da biri boko. To da alama dai wannan magana ba ta da tasiri a kunnuwan Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, lamarin da ya zo ba fara'a babu faraga a tare da shi, yana faɗin ai dama Rotimi Amaechi cinnaka ne bai san na gida ba, ko da a baya sun haƙa Tinubu rijiya gaba dubu, Allah ne ya tsare shi.
Barka ka dai, abokin aiki.
Na ka turo min jarida, wa iya cewa dai Allah ya tona asirin ku.
To ba Allah ne ya tona asirin mu ba, Allah ne ya tona asirin munafukan APC tun asali.
Ban gane ba.
Ba Rotimi Amaechi na tura maka ba yanzu?
Na ga yana cewa 'yan Najeriya sai an yi da gaske domin Tinubu ba shi da niyyar ba da mulkin nan a ruwan sanyi.
To dan Allah Kabiru, me ya kawo wannan maganar a bakin ministan Buhari, ministan sufuri ko? Dan Allah me ya kawo wannan maganar? Yanzu ka ga ba dan tonan asiri ya same sa ba, yanzu Allah ya tona masa asiri. Rotimi Amaechi ya fito ya wannan magana ko? Dan ni ka san a yadda na fahimce shi, azalce kaman hauce ta faɗa musu, suka fito suka fara bayyana abin da suka shuka a baya. Ka san sun yi iyayen su hana Tinubu cin mulkin Najeriya.
Ko wancan makarkashiyar da kuke shirya wa su 'yan jam'iyyun.
To ai ka ga babu rami. Wannan maganar da ya zo yana yi magana ce kawai ta shine Allah ya tona musu asiri. Yan ƙungiyar Buhariya da suka yi mulki da Buhari, da su da gwamnan banki da duk wani wanda ake kira waye a tafiyar Buhari, wanda iyayensa kowanne ya kada Tinubu, ya hana Tinubu mulki, su ne abin yake kekayi a ransu, yanzu suka fara fitowa suna bayyana a duniya. To waye zai yi da gasken? Wa yake so ya fito takarar mai zo ya kada shi? Rotimi Abinci ko Rotimi Amaechi? Ya fito ya zo ya kada Tinubu shi. Kaga magana da nake gaya maka Kabiru, kullum nake cewa da kai iya wulakanci Tinubu ya fuskanta a gwamnatin Buhari da cin amana. Wannan abin ba shi ne suke kallo wata wayewa ce su a gurinsu. Sun yi iyayensu bakin ƙoƙarin su domin su hana Tinubu ya zama shugaban ƙasa.
Ji nake zaka kalli Rotimi Amaechi a matsayin ɗan kishin ƙasa da kishin talaka, ya ce a yi da gaske domin ba a da niyyar ba da wannan zaɓe.
To Rotimi Abinci ni irin su ba in za su bar Najeriya ba da ni zan raka su ba su tsallaka boda su tafi, in ce Allah raka taki. Mutanen da suka zo suka yi mulki shekara 8 ba sa sauraron talaka, shekara 8 ba ruwansu da ɗan Najeriya, abin da suka dama shi suke yi, ba ta ba su shawara sun ɗauka ba, babu abin da suka yi kula su yi a gwamnatin su, ba ce ku bari sun bari ba, babu shi.
Kula da kaya fi banci giya fa, cewa ya kula.
To ya zo kulan, ya daɗa gaya 'yan Najeriya su kula, kullum ya fito ya ce su kula ma, mu muna tare da shi yayi ce a kulan, wanda zai kulan ya kulan ya hana Tinubu komawa. Me ya kama wannan magana? Wani irin hasada ce da bakin ciki a rayuwa. Kun yi azabar ku kun tafi, bakin abin da bawan Allah ne ya samu kansa a ciki, ko kuka gina masa wannan sharrin dabo da saboda mutanen Najeriya su kyamace shi. Kuma ya dogara ga Allah, ina iyayensa akan sai ya gyara matsalolin Najeriya, kuma ba ku taya shi ba, bayan ko kuka lalata, ku kuka gurɓata al'amarin. Yanzu kuma kun zo kun fara talan ɗinsa a shekara 2. To wace jam'iyya kuke yi ku? Ka ji abin da nake gaya maka ko Kabiru?
Amma wannan fa kamata ta a gode mai, Alhaji Garba.
Kabiru, ba zan gode masa ba, sai dai in ce ma Allah ya sauke da abin da ya zo da shi, ya ji kunya. Wallahi sai dai in yi Allah wadai da maganarsa. Ka san dalili so miliyan. Idan ka kallaci abin da yake faruwa, ina su bakin cikin su sun ga yana nema ya tasa da ƙasar ta koma cikin hayyacinta, a kallaci mulkin Buhari a matsayin mulkin bala'i. Wannan abin da yasa suka fara magana. Ai su yanzu hankalin su so suke hankalin mutane ya koma kan Tinubu, a rabu da amanta da azabar da Buhari iwa mutane. Ai su ne ta ƙarƙashin kasa daman suke makarkashiya. Tinubu ya kawo waye, Tinubu ya kawo waye. Bayan ginin su ya zo ya tarar nasin yake wa kwaskwari masu yake so ya mai da Najeriya cikin hayyacinta. A'a, ba za su ƙyale shi zauna lafiya ba.
Sun yunkuri su kada shi a primary election, bai kayi ba. Sun yunkuri su kada shi a secondary election. Sun kirkiri canjin banki, sun kirkiri azaba iri-iri, sun hana kuɗi a hannun kowa, sun tare boda, sun yi komai, sun zo sun tsare harkar mai. Yau suka ga yana nema ya dawo da ƙasar nan, ya gyara gidan mai na Fatakwal, ya gyara gidan mai na Waru, ya gyara ga harkar abinci, ana ta yaƙi, an kawo abinci, ana ta ƙoƙari. Abincin Najeriya musamman arewa ya karye. Shine bakin ciki ya fara kama su, ciwon zuciya ya fara taba su, abin da yake zuciyarsu ya fara fitowa sarari.
Ga naira ma tana ƙara farfaɗowa kuma a wannan tsarin na gwamnatin taku fa.
Ga komai yana farfadowa, tattalin arziki yana farfadowa, Kabir, ba abin da baya farfadowa yanzu ɗin nan. To wannan al'amari ne wanda mu mun bar mutane ma da Allah. Allah ne kadai zai kare Tinubu da abin da Tinubu yake so yi a Najeriya. Ai Allah ba azalimin sarki ba ne da suke wannan magana. Su zo su yi da gasken aka da shi. Ka ji wata magana, wai an ba da gaske ma ba zai ba da mulki ba. Wato har yanzu ciwon hasadan nan yana nan a ransu. Su suke tunanin za a bai takara, aka hana su takara. Aka zo aka ɗauki takara aka bai mutumin arziki Tinubu mai kishin ƙasa. Yau sun fara to su zo su kada shi, su zo su kada.
Alhaji Garba, baka tsammanin watakila a matsayinsa na babba ko yana da labarin ƙarƙashin ƙasa da baka da shi?
Eh, a gurin ka ne yake babba, ni a gurina ba babba ba ne, tunda babban da bai taimaka wa kowa ba ne a Najeriya. Babba ne can na wahalar da ɗan Najeriya, ba wani girma a gurin su. Mu a gurin mu wani girma suke da shi? Mu ai muna Allah wa dai ma da abin da suka yi mana. Basu muka sai an je lahira Allah da ya mana hisabi da su. Wallahi ba za mu yafe musu azabar da suka yi mana a Najeriya ba.
Da kanka ka ce Tinubu ba zai faɗi ba, baka tsammanin dogaro da irin waɗancan kalmomi ne da kake samun
Ni na imani ne da Allah, na dogara ga Allah cewa in dai da gaske yake abin da yake buri na gyaran ƙasar nan, Allah zai taimake shi. Da wannan na dogara. Kuma ai na ce a nuna min wanda zai kada Tinubu a arewa, in dai da gaske yake, in dai ya fi Tinubu alkhairi, na ce ni ma zan zaɓe shi. Ko ban faɗa duniya wannan ba. Zai zo ina faɗar wannan maganar har ma min shiru mu ƙyale shi? Wallahi ba za mu. In ya faɗa so 100, ya mun faɗa so miliyan 1. Me suka yi mana da za su yi? Me ma za a yi da irin mulkin su?
Rotimi Amaechi Tsohon ministan sufuri ne na Buhari fa.
Ai, su suka kashe Najeriya gaba. Kai a gurin ka ne ki ai tsoho kace ko? To tsoho tsoho, ni ba tsoho na ba ne ni. Ni ba ruwana da abin da suka yi a baya, ban ji daɗin abin da suka yi ba, kuma ina Allah ya saka min, ban yafe abin da aka yi min ba a baya.
Aka yi maka, Alhaji Garba?
Wani na san abin da aka yi, na san azabar da na fuskanta. Saboda haka a daina mana wani zance. Duk wani tsohon jami'in gwamnatin Buhari in ya ce zai yaƙe mu, wallahi sai mun yaƙi da yi. Me muke nema a gurin su? Daman PDP suka yi, gaba ɗayan su PDP suka yi. Allah ne ya bai Tinubu mulki, kuma ba yadda za su yi. Yanzu kuma ga ba PDP babu su, ba kuma yadda za su yi. Allah ya ce da Tinubu kun bai kuna kai ne shugaba. Mu Tinubu muke, muna tare da Tinubu.
Kana magana sama sama, me ya faru ne, Alhaji Garba?
Wallahi na ne ya ɓaci da wannan tsohon ministan. Wallahi kai mutanen da kuka zo kuka kwashe mana komai, aka zo ma aka waye gari ga fili kun ce kun yi kaza, kun yi kaza, harkar sufuri kuka zo kuka lalata mana airport, duk kuka lalata mana komai. In ba dan wannan mutumin da ya dawo ya farfado mana da komai, airport din ma fa sai wa suka yi, sai da kowa, sai da aka waye gari yanzu majalisa ta yi doka aka kwato komai daga hannun Turawa. Da sun ba da airport din ma, sun ba da ita haya. Wannan ne za a zo ana mana magana dan ba ta ido ba a jin kunyan mu, a dinga gaya mana magana bayan an cuce mu, kuma a cuce mu a zo a dinga mana dariyar banza, dariyar wofi, wadda al'amari ne wadda mu a duniya mun yarda cewa Allah ne yake komai, ba ma zargin kowa. Amma su su sani ba su isa su ba da mulki ba, bai isa su hana mulki ba. Da su suke barwa, da Tinubu bai zama shugaban kasa ba. Kuma
Ai da ban cewa suke tunda kuka dafe yanzu fa kowa ya ce ya ci a banza.
Kar ka manta fa, Kabiru, ka tsaya mu faɗa abin da ya kamata na gaskiya. Kar ka manta fa, mutanen nan su ne ta ƙarƙashin ƙasa suka dinga taimakon PDP ta zo ta kafa gwamnati, saboda tarihi ya ganu a APC daga Buhari ta gama mulki. Su ne fa saboda bakin ciki suna mulki suka dinga azabtar da talakan Najeriya kar ya zaɓi APC. Duk su suka haɗa Tinubu wannan gurgo gwamnatin ya zo yake ta ƙoƙarin ya warware bakin cikin Najeriya da matsalar Najeriya. Su suka haɗa mar wannan abin da ake cewa ta kullu ta kullu. Dama ai Bahaushe ya ce bunguta matsarin fako ce. In za ka yi ta yi ta ɓata jikinka, sannan ta je ta ɓata wanda kake so ta ɓata. Ai za su gani, za mu je lahira su ga abin da suka yi mana, ba za mu yafe musu ba.
Ya tabbata ne za ku yi 'yan Najeriya ba kuɗi, Alhaji Garba.
Da abin da za ku yi Tinubu, mun yi magudin mu ma yi magudin mana, a ƙyale mu. Da abin da za ku yi Tinubu ku yi masa dan ya faɗi, wallahi ba ku isa ku kada Tinubu ba. Kai bakin ciki dan Allah, ko kunyan mu ma ba sa ji. Dan mun yi shiru mun ƙyale ku, ko kunyan mu ma ba ku ji. Mutanen da kuka mai da mu bayi, muka zo muka bi ku zuciya ɗaya, kullum muna bin ku da kafa zuciya ɗaya, daga ƙarshe kuka mai da mu ba, kuka dinga mana azabar 'yan Uhudu. Azabar 'yan Uhudu suka dinga mana ba.
Ya zama 'yan Uhudu take, Alhaji Garba?
Mu za ku ga ya kaskanci? In baka sani baka je ka tambayi malamai. Wallahi al'azimu, wannan abin da ya fara magana akai, ina ma ni ne mun san yaɗa labarai, da ya ji abin da zan mar. Wallahi da ya ji saƙon da zan ninka masa, da ya na gundure a ƙasar nan, wallahi na yana yawo.
To ai dai bai ɗauka ba, balle a tura mai karan farauta.
Wallahi ina kira ga gwamnatin tarayya ta binciki ministocin nan na Buhari. A kira wannan shi ministan, ai akwai badakala a ma'aikatarsa daman. Dan me za ku ƙyale su bayan suna yakan mu? Dan kuɗin da yake gurin su yanzu sun fara ɗauka suna bai wasu mutane a kada mu. Ku zo ku bincike su, su dada abin da suka ɗebe. Ga nan kun bar shugaban ƙasar naku ma ana tafiya da shi Faransa ana binciken sa a kotuna. Da me za ku shirya da wannan?
Daga zuwa ba da shaida ka ce ana binciken tsohon shugaban ƙasa, Alhaji Garba.
An ce mutum ma, an ce mutum mumuni ne, baya taɓa komai, ga kuɗaɗe biliyoyi.
Yau gashi ya fara zuwa taro ina liƙa dala. Wallahi sai an kama shi ba, a kama shi. Kama Buhari a bincike shi, kuma duk ministocin nan a kama su a bincike su.
Dan me za a binciki Buhari?
Tun da abin ya zama haka, a fito a wacce za a yi.
Dan me za a binciki Buhari, Alhaji Garba?
Wallahi Kabir, in su ba sa ƙaunar Tinubu, akwai masu ƙaunar Tinubu a Najeriya. Mu
Yanzu Buharin nan fa, saboda bai saci kayan kowa a ƙasar nan ba, gidansa na Kaduna ya bada haya.
Kayan kowa dan me ma za a dinga kara ana tura shi Faransa, ana cewa bincike a Faransa? Ku kama shi a Najeriya, ku daure mana shi, ku nuna duniya matsayinsa.
Gidansa fa na Kaduna, Alhaji Garba, ya bada haya yake sayan abinci.
Kai ya bai hayar, kai ya baiwa, karkare na mun hankali. Ai ba kai bai hayar ba ko?
Ba ka da labari da ya cika ƙasa, Alhaji Garba?
Ka ga da Allah ka rabu da wannan renin hankalin. Ba nan irin gume su ba Ahmad ta saba yana kuka yana cewa kuɗin mai in ya wuce ₦50 an cuci ɗan Najeriya, ana zanga zanga, ana janar kasa takalman ka ina ku ƙyale ni, Najeriya an kashe ta. Ashe shi tanadin sa daman burinsa yazo ya tada Najeriya. Shi ba zuwa yi a tsarin sa ba zuwa. Ka san a baya ya tsine 'yan siyasa ko baka sani ba?
Ban da labari.
Shi ba abin da ya kawo shi zuwa iyi condemning ɗin siyasa a Afirka gaba ɗaya da a daina sha'awarta. Wallahi daga baya muka gane ashe zamba cikin aminci aka yi mana, Kabiru. Kaga duk wani mutum da ya sake gaya mana magana, ya gaya Tinubu magana, sai mun rama Tinubu. Ku zo ku kada Tinubu. Masu bakin cikin tsiya, yan bakin ciki, yan jaraba, hasada da bakin ciki, waɗannan ai su ne mukiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk mutumin da zai ga alkhairi musulmi yana ƙoƙarin ya kwaci ɗan ƙasa. Tinubu kullun yaƙin da yake taimaki ɗan Najeriya a samu fita. Yau sau duba ka ga halin da ake ciki, komai ya fara warwarewa. Shine an ga zai yi nasara, ai ya kamata 'yan Najeriya an baya da gaske ba za ko ku yi da gaske ku kada shi, ku kada shi.
Kana tare da kalaman Baba Ganduje kenan? An ce an jo shi a jarida ya ce ya ga shugaban ƙasa yana cin kwaki saboda ƙasar 'yan Najeriya.
Daman yawanci Bakin cikin zuma ya fi akan Gandujan. Ba sa ƙaunar Gandujan, ba sa ƙaunar Tinubu. Ko ba yadda za su yi da Tinubu da Gandujan, yi ginin Allah ne. Yadda Allah isa haka Allah isa Ganduje ta Tinubu. Me za ku yi masa? Wallahi Kabiru, waɗannan mutanen sai mun tumurmusa su. Ka ƙyale mu. Kaga duk wanda ya magana irin wannan, wallahi tallahi sai mun tara duniya mun gaya mata cewa barawo ne, ga abin da yi a baya, kuma a da abin da aka sata. Ni da zan je kusa da Tinubu, wallahi kowa ya daure shi. Wallahi duk waɗannan ministocin da suka sace mana kaya a baya an daure su.
Alhaji Garba.
Kaji wata rashin kunya. To ku zo ku yi da gasken ku kada shi. Ya zo yi da gasken ya kada shi. Ai jaridar da ta buga wannan labarin ma ita ma ta ji kunya. Ba masu mutumin da ba ku da gaskiya, kun zo kun mai da ɗan Najeriya bawa, kun wahal da mu a banza a wofi. Mutum ya zo yana ƙoƙarin gyara saboda kabilanci, wai bai rabe ne, dan kudu ne, kare yi nasara. Wallahi sai ya yi nasara. Mu ba mu da kabilanci a Najeriya, ba ma mugunta, ba ma kyashi. Duk wannan Allah ya bai dama zai taimake mu, muna tare da shi kowaye. Mu dai a gyara mana ƙasar mu ta koma.